ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yin Juma'a 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba manta, muna cikin Suratul Naba'i, kuma a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 31, inna lil muttaqina mafaza. A bayan da Allah ta'ala ya yi mana bayanin halin da 'yan wuta za su samu kansu a cikin wutar jahannama, to kuma yanzu Allah zai mana bayanin masu tsoron Allah, su ne musulmai muminai. Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, lalle su masu takawa suna da wani babban rabo. Wannan babban rabo shine gidan aljanna. To sai ya ci gaba da kawo waɗansu ni'imomi wanda Allah ta'ala ya tattala a cikin wannan gida na aljanna. Allah ya ce hada'ika wa a'naba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدائق وأعنابا.
Na'am, Allah ya ce hada'ika wa a'naba. Wannan babban rabo a cikin gidan aljanna, ko babban rabon shine hada'ika, gonakai, wa a'naba, da kuma inabobi. Ma'ana a cikin gidan aljanna, su yi aljanna din suna da manyan gonakai wanda a ciki akwai kayan marmari da tsirrai kala daban-daban. Wa a'naban, sannan kuma akwai inabi. Anab shine jam'i na inabi. Ma'ana a ciki kuma akwai itatuwan inabi ga su nan da yawa a cikin gidan aljanna. Wa kawa'iba.
وكواعب أترابا.
Sannan a cikin gidan aljanna din su yi aljanna, wa kawa'iba, suna da ƴan mata, mata na aure nasu a cikin gidan aljanna, a taraban, wanda suke tsarakin juna ne a shekaru, ai ala sinnin wahidin, suna kan shekaru iri ɗaya. Ɗan matan gidan aljanna duka shekarun su bai ɗaya ne, ba wanda ta girma wata, babu kuma wanda bata kai wata a shekaru ba. Wa ka'sa.
وكأسا دهاقا.
Na sannan kuma ga kofuna nan cikakku da giya, khamrar, wanda ake cika su da giya, wanda za su dinga ɗauka suna sha. A giyar lahira da aljanna ba irin ta duniya ba ce. Ita ta nan duniya akwai ƙazanta cikinta, sannan ba ta da daɗi, sannan tana sa maye, tana bugarwa. Amma ita ta aljanna ba haka take ba. Su kaga wannan duk abubuwa ne wanda Allah subhanahu wataala ya tanadar ma 'yan aljanna. Ga gonakai da inabobi, sannan ga mata nan hurin iri. Allah ta'ala ya tattala ma mazajen cikin gidan aljanna, wanda matan nan na aljanna shekarunsu iri ɗaya ne. Sannan kuma ga kayan sha nan wanda cikinsu kuma akwai giya. Giyar ga ta nan kawai an ciccika kofi, da ɗan aljanna ya sha ya aje, sai kuma a zo a cika kofi. Ba yadda za a ga kofin ba giya a ciki ba ta cika ba. Da haka tun da giyar su ba irin ta nan duniya ba ce ba, Allah ya ce la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
La yasma'una fiha, ba a ji a cikin gidan aljanna lagwan, wata magana ta mara kyau, ai batilan min alqawli.
Baka jin wata magana mara kyau a cikin gidan aljanna, ka ji zage-zage ko habaici ko annamimanci ko gulma, wala kizzaban. Sannan kuma a cikin aljanna wani bai ƙaryata wani, ay takdhibu min wahidin da ghairihi, wani bai ƙaryata wani. Wannan saɓanin giyar duniya kenan. In ɗan giya ya sha giya a duniya zai yi maganganun banza. Ɗayan giya suka sha giya a nan duniya za su ƙaryata junansu a maganganun da suke yi. To amma a lahira duk da an sha giyar, to kuma Allah ce la yasma'una fiha lagwan, ba za ka taɓa jin wata yasasshiyar magana a cikin gidan aljanna ba. Wala kizzaban, sannan ba za ka ji wata ƙarya ba, wani ya magana wani ya ce ƙarya ne, ba za ka ji wannan a cikin gidan aljanna ba. Allah ya ce jaza'an.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Allah ya ce jaza'an min rabbika, wannan abin da kaji an ce za a ba ɗan aljanna a cikin gidan aljanna, to sakamako ne min rabbika, daga wajen Ubangiji. Ay jazahumullahu bidhalika jazaa, Allah ne ya saka musu da wannan a madadin aikin da suka yi a nan gidan duniya. Ata'an hisaban, kyauta ce daga wajen Allah mai yawa, ai kafiran mai yawa, shine ma'anar hisaban. Allah ta'ala ya tattale ta a cikin gidan aljanna, duk an ba su. Shi ya sanya malamai suke cewa waɗannan abubuwan da kaji ana faɗa a cikin gidan aljanna, a ce ma akwai kaza akwai kaza, kamar ana kwatanta maka ne. Amma duk wata ni'ima ta gidan aljanna da kaji an faɗa, to in banda a suna ba abin da suka haɗa da ta nan duniya. In an ce giya, to eh giya suna kawai suka haɗa, amma da ɗanɗanonta da ƙamshinta da komai nata ya bambanta da irin na duniya. Sannan a cikin aljanna, manzo Allah ya faɗa a hadisi, akwai abin da rai bai taɓa tunaninsa ba a cikin gidan aljanna, akwai abin da ido bai taɓa gani ba. Duk suna nan an tattalin mai aljanna. Kuma duka wannan Allah ya ce gashi nan kyauta ce daga wajen Allah mai yawa, ku yi amfani da shi. To Allah nan da ya musu kyauta shine wa rabbis samawati.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Allah ya ce ubangijin da ya tattalin mai aljanna wannan ni'ima ya ba su a cikin gidan aljanna, rabbis samawati shine ubangijin sammai, wal ardi kuma shine ubangijin ƙasai, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu. Ar-Rahman shine ubangijin nan mai rahama, la yamlikuna minhu kitaban. Ranar alkiyama dan adam ba zai iya yin magana a gaban Allah mai girma da ɗaukaka. Ai la yaqdiru ahadun an yakhtubahu khawfan minhu. Mutum ba zai iya yin magana da Allah ba a wannan rana ta alkiyama saboda tsoron Allah da ya kama shi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce yawma
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Allah ya ce yawma yaqumu ar-ruhu, wannan rana ta alkiyama yini ne wanda mala'ika Jibril zai tsaya, wal mala'ikatu da sauran mala'iku, saffan su sahu, su zo su yi sahu, mala'iku su jera sahu. Cikin mala'ikun nan har da shugaban shi ne mala'ika Jibril. Shi ne Allah ya kira ar-ruhu a wannan aya, yawma yaqumu ar-ruhu, ranar da mala'ika Jibril shi ne ar-ruhu. Kamar yadda a cikin suratul Qadar haka Allah ta'ala ya siffanta shi, ya kira shi tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Da haka ar-ruhu shi ne mala'ika Jibril.
To a wannan ranar da shi mala'ika Jibril da sauran mala'iku za zo su tsaya gaban Allah su sahu. La yatakallamuna illa man azina lahu rahman. A wannan ranar babu wata halitta wanda za ta iya yin magana sai in Ubangiji mai rahama ya ba ta izini. Da mala'ikun da mutane da aljannu duka ba wanda zai iya buɗe baki ya ce ƙala sai Allah ya ba shi izini. Wa ƙala sawaba, kuma in an ba shi izinin in ya tashi maganar zai faɗi magana ta daidai, ba zai yi ƙarya ba, zai faɗi gaskiya. Domin a lahira ba a ƙarya. Allah ya ce zalikal yawmul haqq.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Allah ya ce zalikal yawm, wannan rana ta alkiyama haqqun, gaskiya ce, sai ta afku, sai ta zo. Wa huwa yawmul qiyamati, ce ranar alkiyama. Wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba, to wanda ya ga dama ko wanda ya so daga cikin mutane to ya riki tafarkin ubangijinsa Allahu ma'aban a matsayin makoma, ay raja ila Allah, ya koma ma Allah mai girma da ɗaukaka, bida'ati, ta hanyar yi masa da'a, liyaslama min al'azab fihi, dan Allah ya tsayar da shi daga azaba ta wannan yini. Duk wanda yake son Allah ya tsare shi daga azaban nan ta Allah da aka faɗa a can baya, to ya bi tafarkin Allah, ya bi addinin Allah, ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in yayi wannan, sai Allah ta'ala ya mai ta goma shi ya masa gafara, sannan ya kare shi daga azaba ta wannan yini. Amma duk wanda ya bi wani tafarki ba na Allah ba, to ba shi ba rahamar Allah. Duk wanda ya bi wani tafarki ba na manzon Allah ba, ba maganar rahama tattare da shi. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce yawma yanzurul mar'u.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ta'ala ya ce yawma inna anzarnakum azaban qariba. Allah ya ce lalle mu muna yi muku gargaɗi, gargaɗi da wata azaba qariban wadda take nan kusa. Ai azabu yawmal qiyamati al'ati, azabar ranar alkiyama mai zuwa ita ce Allah ya kira da azaba ta kusa, azaba mai zuwa nan kusa. To kaga alkiyama ashe kusa take. Shi yasa a wani wuri Allah ta'ala ya ce su mutane suna ganin ta nesa, wa narahu qariba, mu ko muna ganin ta kusa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce ai an aiko ni da tsakanin aiko da tashin alkiyama, sai ya ce kamar nisan wannan dan yatsan ne da wannan. In ka jera ɗan yatsun ka biyu haka, ai wannan ya fi tsawo. To wannan ƴar tazarar da ke tsakanin wannan da wannan shine tazara tsakanin aiko manzon Allah da tashin duniya. Da haka kai ɗan adam kai ke ganin ta nesa, amma wallahi kiyama kusa take, kusa take. Shi yasa a nan Allah ya ce mu muna ma ɗan adam gargaɗi ta azabar nan wadda ke nan kusa, ita ce azabar ranar alkiyama. Kuma kamar gobe za mu ganta, kamar gobe za ka ga kiyama ta tsaya, kamar gobe rayuwarka za ta ƙare, kuma kamar gobe ne za a ɗaga mu a ce a to kiyama ta tsaya a zo a hisabi. To Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce a wannan ranar da wannan azaba ke zuwa, yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yada, a wannan ranar mutum zai yi duba zuwa ga abin da hannuwansa suka aikata, min khairin wa sharri. In alkhairi ya aikata zai ga alkhairinsa gabansa, idan sharri ya aikata zai ga sharri gabansa.
To idan kafiri ya ga bala'in wannan ranar, Allah ya ce wa yaqulul kafiru, kafiri a wannan ranar zai ce ya laitani, kai cuna, kuntu turaba, da ma an mayar da ni ƙasa, da ma na kasance ƙasa. Yani fala azaba, ita ƙasa kuma ga ba za a yi mata azaba. Idan ya ga azabar Allah zai ce shi da ma ƙasa aka mishi a nan duniya ana tattaka shi ya mutu babu hisabi. Kaga abin da zai sa ɗan adam ya faɗi wannan maganar babban abu ne. Da haka azabar nan ta Allah azaba ce mai tsanani matuƙa, kuma ɗan adam bai iya ɗaukar ta ko kaɗan. Inda za ka gane ɗan adam bai iya ɗaukar azabar Allah, azaba ce wanda za a yi ma ɗan adam da wuta. To yanzu ka je murhu ka sa ɗan yatsan kai ya awa ɗaya, kana iya? Ai ko minti ɗaya sai ka gane kuran, sai ka gane kayan kuskure. To ina ga a ce ba ɗan yatsa ba, yanzu a ɗauki mutum ka cokan ɗin shi a jefa cikin tsakiyar wuta. Hatta tufafin da za a ba ɗan wutar a cikin wutar na wuta ne. Jiya nan mun karanta ruwan shan da za a kawo musu ruwa ne mai tafasa, shi kanshi zafi ke gare shi za a kawo, wanda da sun haka za su sha gaba ɗayan fuskar su nan za ta kwayo ta faɗa cikin ruwa. Kuma a haka za a tilasta mai ya sha, kuma yana sha ya kakkaɓe hanjinsa. Wani ɗan adam zai iya ɗaukar wannan azaba? Ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Manzo Allah ya ce ku kiyaye kanku daga wannan wutar, ku kiyaye wannan wutar ta hanyar yin sadaka, ko da kai sadaka ne da tsagin dabino. Allah ya ce mana ku anfusukum wa ahlikum nar. Kowa ya baki ƙoƙarin sa ya kare kansa da iyalansa daga wannan wutar, saboda wuta ce wanda ba abin da ke cikin ta sai bala'i. Shi yasa Allah yake mana gargaɗin wannan rana, Allah yake mana gargaɗin cewa akwai wannan azaba fa tana nan kusa, tana nan zuwa. Shine ranar da mutum zai tsaya ya kalli ayyukan da ya aikata, in alkhairi ne ya gani, in sharri ne ya gani. Wa yaqulu al-kafiru, shi kau kafiri in ya ga bala'i zai ce ya laita ni kuntu turaba, ya kai tura da ma an mayar da ni ƙasa. Allah ya tsare mu ya kare mu daga azabarsa. Wannan sura ta ƙare, suratul Nabai. A surar da ke gabanta ita ce suratul Nazi'at. An kira ta da wannan suna na An-Nazi'at saboda kalmar An-Nazi'atu ta zo a aya ta farko a cikin surar. Allah ce wan nazi'atu garka, kaga ce aka samu ta sura suratul Nazi'a. Ana kuma ce mata suratul wan nazi'ati garka. A wani wurin ta zo da wannan sunan wan nazi'ati garka. A wannan sura ita ce sura ta 81 a wajen sabka. A jerin sabka ita ce sura ta 81, domin ta sabka ne bayan suratul Naba'i ta sabka. Surar da muka kare to bayan ta ne aka saukar da suratul Nazi'a. Sannan kuma ta sauka kafin suratul Infitar. Suratul Infitar ita ta riga ta sauka. Wannan sura ita ce sura ta 79 a jerin lissafin adadin ayoyin Alƙur'ani yadda suke a rubuce. In ka taho daga Fatiha ka zo Baƙara, ka zo Ali Imrana, to ka zo kan wan nazi'a, za ga ita ce sura ta 79 daidai. Ita wannan sura, sura ce makiya, sura ce ɗan Makka, ma'ana an saukar da ita kafin manzon Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina. A surorin Makka suna da waɗansu siffofi wanda galibi ko ba a ce makiya ba ce ba ake gane su. Mafi yawancin surorin Makka za ka ji suna maganar imani ne da tashin alkiyama. Kun ga duk surorin da muke karanta duk suna maganar tashin alkiyama, saboda a lokacin abin da ake so mutane su yadda Allah ne abin bauta, su yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, su yadda duniya za ta tashi. Shi ya sanya za a ga surorin galibi wannan suke magana. Ba su cika yin magana hukunce-hukunce na ibada ba, domin a Makka ma ba a shar'anta ibada ba. Sai da aka yi hijira aka koma Madina, lokacin da aka shar'anta sallah, aka kawo azumi, aka kawo zakka, aikin hajji, Da sauran shari'o'i, hukunce-hukunce. Shi yasa su kuma surorin Madina galibi za ga suna magana akan hukunce-hukunce na ibada da hukunce-hukunce na zamantakewa. Wannan sura tana da ayoyi 40 daidai, tana da kalmomi 179, sannan tana da haruffa 762. Babban abin da za ta karantar da mu wannan sura, za ta tsoratas ga mutanen da suke tsaurin kai wajen ƙaryata ayoyin Allah. Sannan za ta gaya mana cewa Ubangiji ta'ala yana yin talala ga mai aikata irin wannan aiki, yadda in ya tashi kama shi, to sai ya kama shi kamun da baya iya kubcewa. Wannan shine babban jigon wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu fassara a cikin ta, ya ba mu ikon aiki da abubuwan da za mu ji cikin ta. Allah ya ce wan nazi'at.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wan nazi'ati garqa. Ina rantsuwa da mala'ikun nan masu fitar da ran kafiri da mummunar cizga. Shine wan nazi'ati garqa. Wan nazi'a ɗin mala'iku ne. Su ne mala'ikun da suke fitar da ran kafiri. Mun fahimta? Za mu ga cewa an ce akwai mala'ikan mutuwa, ko ba haka ba? Nan kuma an ce ana rantsuwa da waɗansu mala'iku ma cire ran kafiri. Wannan sai nuna mana cewa shi mala'ikan mutuwa yana da mataimaka wanda suke taimaka mai wajen zara rayukan mutane. Mataimakan mala'ikan mutuwa kala biyu ne. Akwai mala'iku masu rahama, waɗannan suke raka shi su taimaka mai ya fitar da ran mumini mai imani. Akwai mala'iku masu azaba marasa rahama, waɗannan kuma su ne suke raka shi in zai fitar da ran kafiri. Mun fahimta? So idan mala'ikan mutuwa ya taho zai tafi aiki, in wannan mamacin da zai mutu mutumin kirki ne, sai ya taho da mala'ikun rahama. Idan wannan mutumin da zai mutu ne mutumin banza ne, sai ya taho da mala'ikun azaba. Su mala'ikun rahama suna zara ran mumini mai imani cikin sauƙi, amma mala'ikun azaba suna zara ran kafiri cikin tsanani. Shi yasa a nan Allah ya rantse da mala'ikun da ke cire rayukan kafirai, suna cirewa ta hanyar tare da mummunar cizga, suna kamar suna cizgar ran aka suke fitar da ran kafiri daga jikinsa. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta yadda suke fitar da ran mumini da cewa kamar ka samu katifa ne, katifar a jiƙa ta da ruwa, sai a samu takobi mai kunnuwa, a samu takobi duk a mai kunnuwa, sai a soka wannan takobin cikin wannan katifar. In ta gama shiga, sai a zaro da rai, sai a zaro da ƙarfi. Lala za ta yi katifar nan kaca-kaca. To haka su waɗannan mala'iku na azaba suke cire ran kafiri in sun zo zarar ransa. Allah ya tsare. To wannan kuma wani abu ne wanda abin da ke faruwa ya tabbatar da haka. Duk lokacin da kahiri zai mutu, sai kaga mutuwar shi ta sha bamban da ta musulmi. Bincike ya nuna wannan ko a asibitoci. Wani malamin asibiti ba musulmi ba ne ba, amma shi da kansa ya tsaya ya observe, idan mamaci marar lafiya musulmi ne zai mutu, Sai ga ya mutu cikin sauƙi. Amma idan kahiri ne zai mutu a kansu, sai ga yana ta harbe-harbe ba sauƙi. Ya lura da wannan, to sai ya fara tunanin cewa me ya sanya su waɗannan musulmai in sun zo mutuwa suke mutuwa cikin sauƙi, wannan kuma suke mutuwa cikin azaba. Wannan tunani ko wannan bincike da ya ta yi shi ya sanya ya gano addinin musulunci shi ne addinin gaskiya, sai ya musulunta. To shi yasa nan Allah ya ce yana rantsuwa da su waɗannan mala'iku ma zara ran kafiri, suna zara shi da tsanani. Sannan wannan shiɗa ci na shiɗa, Allah ya ce kuma ina rantsuwa da mala'iku wanda suke zara ran mumini mai imani nashɗan, cikin sauƙi. Wasabihati sabha. Sannan ina rantsuwa da mala'ikun da ke yin ninkaya, wanda suke ninkaya da ran ainihin mumini. Idan an ɗauki ran mumini, su waɗannan mala'ikan mutuwa da mala'ikun rahama ɗin nan in sun zo za su zaro ran, sai mala'ikan mutuwa ya da zaro ran. Da ya daro, akwai wata shimfiɗa ta aljanna wanda suka zo da ita, sai a saka wannan ran, sai a ninki, sai a saka cikin wani akwati, sai a ninki. To sai a ba waɗannan mala'iku su kuma na uku, su ne wasabihati sabaha, a su ne wannan shiɗati na shiɗa, wasabihati sabaha ko shi ne gaba ko? To ba wancan ba, wannan shi ba na shiɗa ba, wasabihati sabaha. Allah ya ce haka ina rantsuwa da mala'iku wanda suke ninkaya, ay tusbihu minas sama'i bi amrihi ta'ala, ay tunzil, wanda suke sabkowa da umarnin Ubangiji daga sama zuwa ƙasa, wanda Allah yake ba waɗansu umarce umarce, a je a yi kaza, a je a yi ƙasa. To akwai waɗansu mala'iku wanda su Allah ta'ala yake umarta da ainihin kawo waɗannan umarce umarce nashi a nan ƙasa. To su ma Allah ya rantsuwa da su. Sannan fasabiqati sabaqa, Allah ce ina rantsuwa da rayukan mumini, su ne fasabiqati sabaqa a nan, ya'ani nufusul mu'minina, rayukan muminai, tusabiqu ila alkhairat wa da'at, wanda suke rige-rige wajen aikata ayyuka na da'a da kuma ayyuka na biyayya da ayyuka na alkhairi. Rayukan muminai wanda su kullun za a ga rige-rige suke wajen aikata ayyukan alkhairi, to su ma a nan Allah ya rantse da su. To kun ga fal mudabbirati amra. Sannan Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku wanda suke jujjuya al'amura, ay tudabbiru amrud dunya, wanda suke jujjuya al'amuran duniya. Wannan abubuwa da suke faruwa a cikin duniya, akwai mala'iku wanda suke ainihin kula da su, suke tafiyar da al'amuran duniya. To su ma a nan Allah ta'ala ya ce ya yi rantsuwa da su. Kaga rantsuwa nawa Allah ya yi? Rantsuwa biyar. A cikin rantsuwa biyar ɗin nan ya rantse da mala'iku kala huɗu, sannan aka rantse da rayukan muminai ɗaya. Wannazi'ati mala'iku ne, wannashidati mala'iku ne, wasabihati mala'iku ne. Fasabiqati su ne rayukan mutane muminai masu rigirge wajen aikata ayyukan alkhairi. Fal mudabbirati amra su ma mala'iku ne. Allah ya rantse da mala'iku huɗu, ya rantse da rayukan muminai ɗaya. To menene jawabin wannan rantsuwa? Kamar yadda muke ta bayani kullum in mun zo kan rantsuwa, shi Allah yana da dama ya rantse da duk abin da yake so a cikin halittunsa. Shi yasa zaka ga Allah yana rantsewa da abubuwa daban-daban. Amma mu bayinsa ba mu da hurumin yin rantsuwa sai da sunan Allah ko sifarsa. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda duk zai rantsuwa ya rantse da sunan Allah ko kuma ya shiru. To kaga a nan Allah ya rantsu wannan guda uku. Sannan idan aka yi rantsuwa, to akwai abin da ake ce ma jawabul qasmi, jawabin wannan rantsuwar, dalilin da yasa aka yi rantsuwar. Yanzu Allah ya rantsuwa da mala'iku huɗu, ya rantse da rayukan mu'minai sau ɗaya. To menene dalilin rantsuwar? Shine jawabin rantsuwa ɗin. To nan jawabin rantsuwar malamai suka ce mahzufun, an share shi, ba a zo da shi ba.
Amma abin da za a kaddara, Allah ya wannan rantsuwar ya ce wallahi ina rantsewa da mala'iku masu zare ran kafir, ina rantsewa da mala'iku masu zare ran mumini, ina rantsewa da mala'iku masu ninkaya tsakanin sama da ƙasa da umarnin Ubangiji. Sai ce ina rantsewa da rayukan muminai masu yin rige-rige a cikin aikata ayyukan alkhairi, ina rantsuwa da mala'ikun da ke jujjuya al'amura, sai kiyama ta tashi. Shi ne jawabin rantsuwa, sai kiyama ta tashi. Mun fahimta? To kaga abin da har Allah ya rantsuwa, aka ga wannan abin babba ne. Yanzu ko gwamna ya ma rantsuwa ya ce ka zo wallahi zan ba ka kaza, aka ga ya girmama abu. To yanzu nan Allah ne mahaliccin mu yi rantsuwa har guda biyar ya ce sai kiyama ta tashi. Ashe kaga kiyamar nan sai ta tashi, sai ta tsaya. Allah shi ne da yaushe ne za ta tsaya? Yawma tarjufur rajifa.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة.
Na'am, Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tsaya shine yawma tarjufur rajifa, ranar da mai girgiza za ta girgiza, ranar da mai girgiza za ta girgiza. Mecece mai girgiza? Malamai suka ce ita ce annafkhatul ula, ita ce busa ta farko. Ai mun karanta a baya cewa kiyama za ta tsaya ne in an busa ƙaho, ƙahon da mala'ika Israfil zai busa. To wannan busar da zai yi guda biyu ce. Akwai busa ta farko. Ita busa ta farko ita ce busar da za ta alamta cewa kiyama za ta tsaya. Idan aka yi ta, ita za ta girgiza duniya. Ita ce idan aka yi ta za ka ga yaro ƙarami kanshi ya koma faridi, ya yi furfura saboda firgita. Idan aka yi ta, ita ce mace mai ciki za ta haifa cikinta saboda firgita. To Allah ya ce kiyaman nan za ta tsaya ne ranar da za a yi busa ta farko. Tatba'u harradifa. To da an yi wannan busar ta farko, duniya ta girgiza, ta motsa, sama ta kekkece, duk aka yi wannan abubuwan da aka siffanta, sai a yi busa ta biyu. Shine annafkatun na annafkatun thaniya, busa ta biyu. Wa bainahuma 40 sana, an ce tsakanin su shekara 40 ne. Tsakanin busa ta farko da busa ta biyu zai kai shekara 40. To da an yi wannan busa ta biyu, to ita ce mutane za su fara su mutu. Shi kenan, kowa ya mutu. Mun fahimta? Ko kuma wasu malamai suka ce busar ta farko da ita ce mutane za a mutu, ita kuma busa ta biyu ita ce mutane za su tashi a cikinta. Mun fahimta? Akwai malaman da suka ce ma busar guda uku ce za a yi, amma zancen da ya fi kusa kusa ya fi inganci shine cewa busar guda biyu ce. Ta farko mutane za su mutu, ta biyu mutane za su tashi. To tsakanin busa ta farko ɗin da wannan busa ta biyu wanda mutane za su tashi, shi ne aka ce shekara 40. Kenan idan aka yi busa ta farko kowa ya mutu, to kamun a ɗaga mutane sai an yi shekara 40. To sannan sai a yi busa ta biyu. Idan aka yi busa ta biyu, sai mutane su tashi, sai a je a yi hisabi. To lokacin da za a yi busa ta biyu ɗin nan, mutane za su tashi a firgice. Shi ne Allah ce qulubun yawma izin wajifa.
قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة.
Allah ya ce qulubun yawma izin wajifa, a wannan ranar zukata suna cike da tsoro, ay khaifatun, suna cike da tsoro, absaruha khashi'a, sannan kuma idanuwa a wannan ranar sun yi tulu-tulu, sun raina kansu, idanuwa sun raina fata. Saboda me? Saboda ganin bala'in da mutum ya gani.
Mutum ya mutu yanzu ya ga an ɗago shi, ya tabbatar da wannan ranar ita ce ranar da ake ta gaya mai a nan duniya cewa ita ce ranar sakamako. Ya san yanzu zai tafi wurin da za a bai sakamakon nan. In alkhairi yayi ya sani, idan sharri yayi ma ya sani. To shi ya sanya sai ya tashi yana mai cike da tsoro, zuciyarsa ta kare yana cike da tsoro, idanuwansa ma sun yi tulu-tulu, ya rena idanuwa sun raina fata, kamar yadda Bahaushe yake cewa da ka gansu ka ga idanuwan wanda yake cike da tsoro, wanda yake cike da tsoro. To haka mutane za su fito daga cikin kabarinsu. To idan suka fito, sai kuma a yi maganar hisabi, sai a je a yi kowa hisabinsa. Ubangiji zai zo tare da mala'iku, kowa ya zo a gwada ayyukansa. Idan aka gama gwada ayyukan nan, wanda ya cancanci tafiya wuta ya tafi wuta, Allah ya sa ba ma cikin su. Wanda ya cancanci tafiya aljanna shi kuma a tura shi aljanna, Allah ya sa mana cikin su. To anan kuma za mu tsaya yanzu. Ga yana an fito daga kabari, an yi busa ta biyu, idanuwa suna cike da tsoro, zuciya ta karaya. To daga nan kuma me zai biyo baya? Shi ne abin da za mu tashi idan Allah ya kai mu gobe, abin da zai biyo bayan wannan busa ta biyu. Allah ya amintar da mu a wannan rana, ya cire mana tsoro a cikin wannan rana, ya sa mu gama da duniya lafiya. Anan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da inda muka tsaya. Amin. Abin da muka karanta ne daidai, Allah shi ba mu daɗe. Kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Kamar yadda muka saba yin addu'o'i, musamman gashi yanzu ana cikin azumi, to kar mu gajiya, mu ci gaba da yin addu'o'i na Allah ya kare mu, ya kare addinin mu na musulunci. Sannan mu ta addu'a Allah ya mana maganin miyagun mutane. Kun ga yanzu ga Boko Haram can sun taso. Yanzu ko jiya ne, ina ji tsakanin jiya ko shekarar ranar Laraba, an ce sun kwashi yara da mata sun fi 100 sun shiga daji da su a nan jihar Borno. Idan ka dawo nan wurin Kebbi, Zamfara, Sokoto, ga waɗannan mutane Lakurawa ake ce musu, sai kashe mutane suke. To abin da ke ba mu tsoro yanzu ma jihohin da da ba sa cikin wannan rikicin ana neman a ja su a sanya musu wannan rikici. Yanzu kamar jihar Kano, kun ga nema ake a shigo da ita. Yanzu ga jihar Bauchi can, mutane da yawa sai barin ƙauyuka suke saboda 'yan ta'adda sun shigo sun mamaye wurin. Gwamnan Bauchi ya yi magana kwanan ya ce yanzu a jihar shi mutane sama da 30,000 sun gudu sun bar gidajensu saboda ba su iya zama a cikin gidajensu. Sun koma 'yan gudun hijira. Da azumin nan ka gudu ka bar garin ka tai gudun hijira nan, kana sana'arka da rufin asirinka, amma ka koma inda sai ka yi bara a titi a baka abin da za ka yi buɗe baki. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Sannan mutanen nan masu ta'addanci, ka kasa gane irin tunaninsu. Wai su fa a wurinsu su musulmai ne. To an taɓa yin musulmin da zai tausayin ɗan uwansa musulmi? Yanzu wani bawan Allah da aka nuno a bidiyo, su suka yi bidiyon suka turo ma duniya, suna tattaka shi, suna dukan shi da sanda, yana ihu, yana kuka, yana magiya. Haka suka nuno, suka ce kuma sai an ba su kuɗi miliyan 10 da mashina ko biyu ne. Kuma dangin suka ce sun je sun kai kuɗin, ko kuɗin ba su iya cika ba ne ba, suka amsa kuma ba sako shi ba. Yanzu jiya ne aka tabbatar da mutumin nan sun kashe shi, sun kashe shi. Yana ce yau aka ce za a yi mai sallar salatin gaya. To wannan abubuwa da suke ta faruwa haka, muna buƙatar mu dage mu ci gaba da yin addu'o'i, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Domin in ba mu dage muka yi addu'a ba, to su ma za su wannan abin shi zai cinye, dan sai ya mamaye ya je ko ina.
To da ya je ko ina kuma kaga rayuwa ai ta yi muni. Da haka wajibi ne mu ta yin addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kun ga dai yanzu kamar wasa aka fara abin nan. Yanzu muna neman shi ko a nan jihar Katsina da fara wannan ta'addanci. Yanzu fa ana an ta sama shekara 20. Tunda ai Buhari ya yi shekara 8 ko? Tun lokacin gwamnatin Jonathan aka fara, ya zo ya takwas, yanzu wannan sun yi biyu. Kaga an ta sama 10 sha wani abu ke son cewa. So don haka mu ta addu'a shugabanninmu wanda su Allah ya ba amana ta rayukan bayan Allah. To amana dai amana ce, kuma sai Allah ya tambaya gobe kiyama. Muna taya su addu'a Allah ya ba su ikon ɗaukar matakan da ya dace don kawo ƙarshen wannan abu. Idan kuma da gangan suke sakaci, to ba sai mun yi addu'a ba, addu'a manzon Allah tana nan, ya riga ya yi cewa duk wanda aka jibinta wani al'amari na wannan al'umma a hannunsa sai ya tsananta mata, Allah ya tsananta mai shi. Da haka muna ƙara addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya amintar da mu a ko'ina a kowane lokaci. Sai addu'a ta biyu kuma, yaƙin da ake a can Gabas ta Tsakiya. Yaƙi ne shi kuma dai da yaƙi yake musiba ne kuma fitina ne. Shi yasa manzon Allah ya hana mu mai addu'ar Allah ya kawo yaƙi. Ba a yin addu'a ce Allah ya kawo yaƙi. Manzon Allah ce sai dai ku yi addu'ar Allah ya kawo zaman lafiya. Saboda yaƙi fitina ne. Yanzu yaƙin da ake Iran da Amerika da Isra'ila a gefe guda, wannan yaƙi kun ga yanzu fitina shi ta bazu cikin duniya. Har mu nan wannan yaƙi ya yi tasiri a kanmu, domin daga ranar da aka fara yaƙin nan zuwa yanzu an samu farashin man fetur ya ɗaga. Kuma masana suna cewa in ba a daina wancan yaƙin ba, to zai wuce gaba da ɗagawa ne shi man fetur. Shi kuma man fetur ɗagawar shi bala'i ne, musamman a Najeriya, don in ya ɗaga komi sai ya ɗaga. Kaga me ya jawo? Wancan yaƙi da ake. Da haka mai ta'adda wancan yaƙin Allah ya tsaida shi. Sannan fuska ta biyu inda yaƙin zai iya zama musiba gare mu, can ake yaƙin, to kuma yaƙin da ake a can mu kuma sai ne mai haɗa mu faɗa a nan. Saboda waɗansu na ganin a yi mai Iran addu'a, wasu na ganin ka a yi mata addu'a. To kaga sai kuma wani faɗan yake neman kuma ya tashi a nan. To Allah ya sauke. Shi wannan mutum ne shugaban ƙasar Amerika, mutum ne wanda kana iya siffanta shi da siffofi biyu. Na farko, mutum ne wanda bai ƙaunar musulunci ko kaɗan. Wannan mutumin da yana da iko da ya ƙarar da musulman duniya, ya zama tun duniya ba sauran musulmi ko ɗaya, to bai da iko ne. Don ko a cikin ƙasar shi akwai musulma. To kaga akwai wannan muguwar ƙiyayya da gaba da yake wa musulunci. Sannan abu na biyu wanda za ka iya siffanta shi da shi, mutum ne mai son tashin hankali. Ko da ba musulmai a duniya, to sai ya tada fitina wannan mutumin, saboda mutum ne mai neman tashin hankali. To irin waɗannan mutanen musiba ne ga duniya, musiba ne ga musulunci kuma. Da haka wannan shugaba na Amerika, muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta kama shi, ya mai kamun da zai zama izina ga duk wani azzalumin shugaba wanda za a yi a baya, ya ce na ga yadda aka yi mutumin, bari ma ba. Allah ya kare mu daga sharrinsa. Allah ya ƙara cusa mai baƙin ciki da damuwa, ya ga musulunci yana ci gaba. Allah muna roƙonka kar ka ba shi nasara akan ƙudurorinsa. Allah, wannan yaƙi da ake, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Sannan Allah ka sa a cikin yaƙin, yaƙin ya zama sanadiyar ɗaukakar addinin musulunci, ya zama sanadiyar ƙasƙantar kafirci da kafirai. Haka mai taimaka mai shugaban Isra'ila, shi ma Allah muna roƙonka, Allah ka karya shi, Allah ka kama shi.
Allah ka nuna mana ƙarshensa. Allah ka nuna mana ƙarshensa. Allah ka nuna mai bai da ƙarfi, kai ke da ƙarfi. Allah ka wulaƙanta su duniya da lahira. Ka sa wannan yaƙi da suke yi ya zama asara a gare su, ya Allah. Allah, kar ka ba su nasara. Ya Ubangiji, kai mai iko ne a kan haka. Sannan abu na ƙarshe, ‘yan uwa, mu dage mu ta addu'a, mu yi addu'a kuma mu yi aiki bakin gwargwado, saboda kafiran duniya sun sa wa musulman Najeriya so ake da ƙarfin tsiya sai an karya mu. Shi ne abubuwan da suke faruwa yanzu. Duk yadda musulman Najeriya za a karya su, da haka makirce-makirce ne ɗaya bayan ɗaya ake ta haƙawa. Sai dai mu mun san Allah ta'ala ba zai kunyata mu ba, tun daga gare shi muka tsaya. Idan haka mu ci gaba da yin addu'a, duk wani makirci da za a kullo wa musulmi a ƙasar nan, daga nan cikin gida ko daga waje, Allah muna roƙonka kar ka ba da nasara a kai. Abin da nake sa nake wannan maganar, kun ga yanzu kwanan nan gwamnatin tarayya ta dage sai an yi state police, cewa a ba gwamnoni dama su yi 'yan sandan jiha, domin 'yan sandan ƙasa sun kasa ko kuma sun yi kaɗan, to bari a taimaka a 'yan sandan jihohi. To mu nan za mu yi 'yan sandan jihohin su ma kowa adalci, amma yanzu ka ba gwamnan Filato damar yin 'yan sandan jiha, ai kun san wanda za su kashe. Ka ba gwamnan Benue damar yin 'yan sandan jiha, ka san yadda za a ƙare. Haka jihohin kuɗin nan yanzu ma fa ba 'yan sandan jiha, ai mutanen su ne 'yan bangan suke tare mutanenmu suna kashewa. To na ka ce ka yi mai ka mai ka bashi doka, ta bashi dama, ta bashi lasisi ya ɗauki makami. Yana cikin makircin da ake kulla mana. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu, ya kare addinin mu, ya kare mutuncin mu a ƙasar nan. Allah mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.